أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum jama'a masu sauraron mu a cikin wannan gurub-gurub daban-daban da muke tura wa'azi kowace juma'a. Yau ma Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, a cikin iko ne ya ba mu dama wadda za mu ci gaba a cikin wannan littafi Ahadari, a cikin bayanin sallah da bayanin dukkan abin da ya ƙumshi addini, yadda za kai ka gyara kafin mai ɗauka ta ɗauka. Ta yau ranar 15 ga wannan wata na Zulhajji wanda muke ba da wannan tambihi a wannan safiya wadda ta zo 21 ga wata na Nasara, to babu shakka a wannan juma'a ma haka za mu ci gaba a cikin wannan karatu da muke, inda ran nan mun ka aje, inda mun ka aje Allahu shi Ubangiji, ƙala Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah mai girman buwaya wanda tsarki ya tabbatar mai da ɗaukaka, muka ce wallahu shi Allah wa rasulahu da manzan shi a haƙu su sun ka cancanta an yarduhu a yarda da su, in kanu mumini na in kun kasance muminai na kirki. To nan ne dai muka kwana kenan, insha Allah za mu ci gaba a cikin wannan littafi mai girma mai albarka. To shi ne muka ce wa ƙala alaihi salatu wassalamu, annabi mai tsira da aminci ya ce, wala ya hillu lahu, bai halitta ga mutum an ya fa'ala fi'ilan, shi aikata aiki, hatta ya alama hukumar lahi fi, hashi san hukumta Allah a cikin wannan aiki da zai yi, kowane irin aiki ne, na duniya ne, na biɗan lahira ne, duka ka nemi yadda aka yi saboda kar ka zo ka tashi tutar babu. To wannan aiki ga da za a yi ka tambayi waɗanda za su gaya ma, shi ne aka ce wa ya sa'alu ulal ma'a, sai ka tambayi malum masu abibiye da aiki na lahira da hukuncin da Allah ya ce a ɗiba cikin wannan hukumci, a sanar da mutane wanda a haƙa Allah daga cikin hukumce-hukumce waɗanda ake. Wa ya ƙatadiya waɗanda ake koyi da su, su malamai, bil mutabbi'ina waɗanda ke biya li sunnatin Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, masu bin sunnan nan ta annabi mai tsira da aminci. To allazina su an waɗannan yadulluna da ke koyar suwa ala da'atin lahi, bisa ga da'a ta biya Allah. Wa yuhaziruna, suna yi muku gargaɗi da ba da tsoro, min ittiba'i shaytan, kar ku bi hanyoyin nan na shaytan. Kar ku bi hanyoyin nan na shaiɗan. Wala yarda shine aka ce kar ku yarda li nafsihi, ga kai ne shi shaiɗan, ma ga abin nan radiyahu wanda ya yarda da su, almafula suna shine fallasashi waɗanda za a yi ma yaso su ranar ƙiyama. To sai na aka ba da amsa su aka ce allazina su an waɗannan ra'at a'maruhum, da rayukansu duk sun ka ƙare, fi gairi da'atin lahi, cikin biya wadda ba biya ta Allah ba. Duka rayuwarsu ta ƙare, kowane ini ana ɗiba ini ɗaya da dare, sun tafi kuma ba za ka sake haɗuwa da su ba sai da hilin ƙiyama. To kana nan kana ta wannan aiki, duma ɗa'ar da kake yi ba irin ta biyar Allah ba ce har rayuwar ta ƙare, shi ne an ka ce fi gairi ɗa'atin lahi, ba tare da an bi ɗa'a ta biyar Allah ba, ta'ala maɗaukaki. To shi ne ake bayani kai ne, nan ne aka ambata an ka ce fa ya hasaratuhum, ya hasara waɗanda sun kai wannan biyayya, wa ya ɗula buka'ihim, ya tsayuwan kukan da za su shirin yi hilin ƙiyama, yawmal ƙiyamata, hilin ƙiyama za su irin kuka. Nasa'alallahu, sai mu tambayi Allah subhanahu wanda tsarki ya tabbatar mai wata ala da ɗaukaka, an yi wafiƙana shi mana mawafiƙa gam da tar litiba sunnata, saboda mu dace da biyar sunnan nan Nabiyina, ta annabinmu, wa shafi'ina, mai cetonmu hilin ƙiyama, wa sayyidina, kuma shugabanmu, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ta, muna cikin karatu, jama'a masu sauraronmu waɗanda ke bibiyanmu a cikin wannan littafi, masu neman ƙaruwa a cikin hanya ta musulunci. Saboda kowane mahaluki akwai irin rayuwar da Allah ya mishi, wasu suna neman hanyoyi na su gane abin da an musulunci, wasu kausan shirme na ɗai suka ta yi, to haka ne Allah ya rarrabo ayyuka kowa da irin nashi. Dalilin haka ya ce fasalun, fasali wanda zai ba mu labari fi ɗaharata a cikin maganar tsarki wanda kaya a cimma maganar sallah. Wa ɗaharatun nan shi tsarki ismani ya kaso kashi biyu, ɗaharatul hadasa akwai tsarki na hadasi, wa ɗaharatul habasi da tsarki na habasi. Wanda ake ce ma tsarki na hadasi shine wanda ya shahi jikinka, abin da ya shahi maniyi ko maziyi ko tusa ko tutu ban haya, duka ko fitsari, duka waɗanga ko maniyi, waɗanga duka idan suka shahi jikinka ko suka hito ta hanyar dubura ko zakari, to wannan ne ya shahi tabbacin cewa ka nemi yadda aka tsarkin ka iya gane ya kuɓuta daga cikin wannan ƙazanta kafin ka cimma gidan tsarki. To sa'an nan wa ɗaharatul habasa, shi kuma tsarki na habasi, jiki hina lahiya amma tufafi babu su lahiya. To nan ne take tabbata cewa waɗannan tufa da za ka ibada da su matuƙar suke da najasa ba za ka tunkare ibada da su ba, ila dole sai ka wanke. To shine ake nuhi da ɗaharatul habasi. Wala yasihu jami'u illa bil ma'i, dukkan waɗanga da aka faɗi ba za su taɓa inganta ba su tabbata cewa an kuɓuta daga tsarki daga ƙazanta illa bil ma'i, face sai an biɗi ruwa suke maganin wannan. A ɗahirin kuma ruwan masu tsarki, muɗahirin waɗanda a tsarkakakki. Wa huwa allazi, ga sunan su ne aka za a gaya muku yadda suke. Wa huwa allazi, su an waɗannan, lam yatagayyara launuhu, wanda ba su sake ba da kamar su, kamar nan tasu ta ruwa masu tsarki idan ka diba kamar sunanan wadda take ba ta sake ba, to nan ne za ka tabbatar da cewa waɗannan ruwa da ka ɗebo za su gudanar maka ibada kamar yadda ake nuhi. Tau, shi kenan muna cikin maganar tsarki. To shi ne ya ce da launinsu bai sake ba su ruwan. Au ɗa'amuhu, idan idanunka ba su gane ba abin da ake nuhi da sakewar. Au ɗa'amuhu, sai ka ɗan ebo da bakinka sai ka ɗanɗana ka jiya. Da ka ji wani yame-yame ciki, da wanda ka tabbatar da cewa ruwa bai kamata su yi haka ba idan ba wani abu ciki. To sai ka ji su da wani yami, a'a yamin nan bai ishe ka ba, aura ihatuhu, ko kuma ka biɗe ka kai su can ga hanci, shi da ke rarrabewa abin da adda ƙamshi da wanda adda wari, bima ya fariquhu, da abin da ke rabe su, galiban shi dibi wanda ya rinjaya in ƙamshi in warin, wanda ya rinjaya shi hanci shi ke rarrabewa waɗannan abubuwa. Dalilin haka Allah ya yi shi, shi hanci. Sai ya ce maka kamar zaiti, ka zaiti, kamar zaiti, zaitin nan shi idan wani abu ya zo mishi, ya zo maka a cikin wannan ruwa, to yana iya ya sake waɗannan ruwa wa samnin komai. Idan mai ya shiga, za ka ga ruwan suna ta walƙiya haka. Wadda sami ko romo na wani romo ko na langaɓu ne, ko wani iri dai wanda dai ya shiga. To kullihi dai duk wanda suke dai waɗanga da aka zazzana, walwazahin ko dauɗa ta shiga, wasabunin ko sabuni ya shiga daga cikin waɗannan duka sai ruwan suka sake kamar da ka sani. Walwasai ko dauɗa ta tuwahi, to wani hauhi da abin da yi kamar haka. To wala ba asa babu laihi bi turabin Kamar ga turɗa, in ruwan suka kwanta ga turɗan nan, sai ya zan ruwan sun yi kamar yadda wannan turɗar take. Wal ham'atu, ko ƙasar gishiri, sai ka ji lami gare su, to duka waɗanga ba su da laihi. Wa sabihatin, da ƙasar kanwa, wala jurri, da wuri mai jan gargari, wanda idan wurin yana ja, ruwa suna iya su yi ja, ko kaga sun yi ja, to tabbacin masu tsarki ne, suna iya su yi ibada kowace iri. Wani hawaye da abin da ya yi kamar haka, to shine ake nuhi a cikin wannan magana ta ruwa ta tsarki, ga wanda Allah ya sa shi na da ganewa idan ya saurara. To shine karatunmu na gaba, ya ce fasali wanda zai rabe mana abin da aka nuhi a cikin hukuncin ibada. Iza ta'ayyanatin najasatu, idan najasa ta abku, ta bayyana, ta riga ta bayyana, to gusila mahalluha, sai a wanke wurin nan da ta bayyana gare shi. Fa'in nista basat, idan kautawar watsu ko ina, to gusila saubuhu kulluhu, sai a wanke tufafi gaba ɗai. Wa man shakka, wanda yayi kwankwanto, fi isabatin najasata, a cikin samuwan najasa, narha, sai shi yayyafa ruwa, narha, shi yayyahi. Wa in asabuhu shay'un, in wani abu ya same ka, shakkun, kana kwankwanto, fi najasatihi, a cikin najasan nan, to fala narha alaihi, babu yayyafawa gare ka, babu yayyahi gare ka, kenan ma'ana ka bari. Wa man tazakkara najasata, wanda ya tuna najasa, wa huwa fi sallati, yana cikin sallah, sai ya tuna najasar da gare shi ga jiki ko ga tufa ko ga jiki ne, amma ga alamar da ya ba da kamar bai wanke wannan najasar ba, to shi kuma yana hayya kai wurin sallah, to qada'a, sai shi yanke wannan sallah, babu magana ya ci gaba da yin ta, illa an ya hafa hurujul waqta, sai in shina jin tsoron hitar lokacin sallah, saboda hitar lokacin sallah ba ƙaramin hasara ba ce ga musulmi. Ya ce to in hina jin tsoron lokacin sallah shi hita, to wannan lokaci kenan ba sai ya yanke sallah ba, shi yi ta da najasan nan. Wa man salla biha nasiyan, wanda ya yi sallah da ita najasan nan da mantuwa, wata zakkara, sai ya tuna ba da salami, baya har ya sallame, a ada fil waqti, shi ƙoƙari shi mai da wannan sallah cikin lokaci in ya tuna da wannan najasa baya har ya ƙare, to shi zo shi maida ta a cikin lokacin da ya tuno ta. Ta, muna cikin karatu na cikin wannan littafi mai girma. Fasalin mun kawo ga wani fasali shi ma na huɗu wanda zai rabe mana fara'ilul wuru'i, farilla arwalla. Farilla arwalla ga sunan dalla-dalla, jama'a sai a riƙe su ga kai, ba lisahi ba na banza wanda ba zai amfanin ka ba. Ka yi ƙoƙari waɗannan farillai idan aka gaya maka su, to ka yi ƙoƙari ka riƙe. Farilla arwalla saba'atun, guda bakwai ne. Awwaluha, na farko ga hinan kazana, niyya. Niyya ta wannan arwallar da ka tafi ka yi niyyarta. To wannan niyyar da ka sa farilla ce. Wa gasalul wajahi, wankin huska farilla ne a cikin arwalla, ba sunna ba ne. Wa gasalul yadaini ilal mirfaqaini, da wankewa hannayenka daga taya hannu zauke gwiwa hannu, wannan shi ma farilla ne. Wa masahun ra'as, shafa makai ruwa, shi ma farilla ne. Wa gasalu rijlaini, wankiyar ƙafafunka, ilal ka'abaini, zuwa idanun sau na ƙafa, shi ma farilla ne. Wa dalku, da cuɗanyawan nan da haka kana sawa hannuwa kana cuɗanyawa, shi ma farilla ne. Wal fawru, gaugautawa aikin da kakai, ba ka tsayawa wani jinkiri a cikin arwalla, ɗaya biye da ɗaya kana ɗaukowa daki-daki, to wannan gaugautawar da ka yi har ka ƙare cikin lokacin da ake buƙata, to shi ma wannan farilla ne.
Kenan a ta ana arwalla ana hira har lokaci shi ɓaci, wannan an rago farilla. To kun ji farillai guda bakwai na arwalla, sai a yi ƙoƙari jama'a a lisahe su sai a riƙe don gobe. To, muna cikin karatu, yanzu mun ƙare farilla arwalla sai sunnonin arwalla. Wa sunnanahu, sunnoninta ita arwalla ga sunan za a faɗi. Sunnoninta ga sunan za a zazzanawa ɗaya biye da ɗaya. To, gasalul yadaini, wankewa hannuwa waɗanda ake farawa da suwa, ilal ku'aini, zuwa ga ku'i, kenan da nan bakin taya hannu, inda taya hannu ke ƙarewa, kun san da su ake farawa, to sunan ba farilla ba ne, sunna ne da ita ake farawa, inda shuru'i, gun wurin da ka fara. Wal marmaratu, kuskuren baki, shi ma sunna ne, sunna ne ba farilla ba. Wal intin shaƙo, shaƙa ruwa, shi ma sunna ne. Wal intin saro, ya cike ruwa daga hanci, shi ma sunna ne. Waradul masahi ra'asi, da maido wa shahakkai in ka tahi da su ka dawo, shi ma sunna ne. An gane? Wa masahul uzunaini, shahar kunne ka sa musu ruwa, shi ma sunna ne. Wa tajdidul ma'i lahuma, da sabanta ruwa gare su in kai wanki na ɗaya, kai wanki na biyu, to na biyun nan ma sunna ne. Wa tartibu bainal fara'ilu, jerantawa tsakanin farillai, ka jejjera tsakanin farilla da sunna, kana iya rarrabe su, ka iya gane su, to shi ma da kanshi nan sunna ne. To kun ji sunnoni ga su ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, sunnoni guda takwas, farillai guda bakwai. Ina fatan Allah ya sa an gane. To muna cikin karatu dai ba mu tsaya ba. Sai aka ce wa man nasiya faralan, wanda ya mance farilla cikin waɗannan ayyuka na arwalla, min a'ala'ihi, daga gaban arwallat. To fa in tazakkarahu, idan ya tuna wannan gurbin da yammanci, fil qurbi, nan kusa, fa alahu, shi dawo shi aikata wannan abin, wa ma ba'adahu, da abin da bayan wannan. To wa in ɗala, in aikin da ya baro yayi nisa, fa alahu, sai shi aikata shi wahadahu, shi kadai wannan abin. Wa a adama sallah, sai shi mai da sallar da yayi qablahu, gabanin haka. Wa in taraka sunnata, in ya bar sunna guda shi mutum, to fa alaiha, akwai gare ta wannan sunna, shi aikata ta ita kaɗai, wala ya idu sallata, amma ba shi mai da sallah, sai shi gyara ta wannan sunnar da ya bari. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya bar wani ɗan ɗigo, ɗan gurbi ga cinene ko ga hannuwa ko ga huska, ga salaha, sai shi wanke shi wahada shi kaɗai, bi niyyati, amma da niyyar wankewa. Wa in salla qabla zalika, idan ka yi sallah gabanin haka, a ada, sai ka mai da wannan sallah. Wa man tazakkara marmarata, wanda ya tuna kuskuren baki abbai ba, wal intin shaka, ko shaka ruwa a cikin arwalla, ba'ada an shari'a fil wajhi, baya har ya shiga wankin huska gidan farilla, to fala yarji'u, ba zai dawo ba, ilaihi ma, ga wancan shakar ruwa ko ya ce ruwa, ba zai komo ga aikin su ba, hatta ya timma wudu'ahu, sai in ya cika arwalla tai, in ya so sai shi dawo shi wannan kuskuren baki ko shaƙa ruwa. Eh, to kun ji, sai in ya cika arwallan ya ƙare sai ya dawo shi yi wannan, babu laihi. To, mun ƙare ke sunnoni sai mustahabbi. Wa fala'iluhu, abin da an mustahabbi arwalla Lokacin da za ka shiga sai ka ce bismillahi, to wannan bismillahi da ka yi mustahabbi ta. Wasiwaku, lokacin da kake sawa ɗan harce ka sa cikin baki ka cuɗanya, to sa ɗan harcen nan shi ma mustahabbi na. Amma ba wa asawa harce tare da ruwa, sai in ka zo da ruwa sannan kake sawa asawakinka na harce, amma ba a gama harce tare da ruwa ga wanda gare arwalla. Ina fatan jama'a kun gane. Kenan da bismillah da asawaki su ne zaman mustahabbi biyu. Wa za'idu ala gasalati, da ƙari bisa ga wankewa, a yi na ɗai, a yi na biyu, a yi na uku, to na uku ɗin nan mustahabbi na. Mustahabbi na. Kenan wanda yayi biyu ya tsaya ko yayi ɗaya ya tsaya, duk suna da arwalla, sai dai bai samu ladan sunna ba, bai samu ladan mustahabbi ba. An gane ko? Shi ne ya ce, to shi ne ya ce wa gasalatu, da wankewa, da wankiya na farko, ala gasalatul ula, bisa ga wankiya na farko, fil wajhi, a cikin wankin huska, wal yadaini, da hannuwa, wal bada'atun, da farawa, bi muqaddamin ra'asi, da ka damƙa nan bakin goshinka, ka ja ka yi baya ka dawo. To aza hannuwan nan da ka yi daidai ga goshi kafin ka tafi da hannuwa, to wannan aza hannuwan shi ma mustahabbi ne. Wa tartibu sunnani, da jerantawa sunnoni, ka rarraba su da mustahabbi, sana haka shi ma mustahabbi ne. Sa'an nan wa ƙillatul ma'i, da ƙarantar da ruwa, ba da yawa ake zubawa ba, shi ma mustahabbi ne. Alal ure, bisa ga gaɓoɓi, wa taqdimul yumna, da gabatar da hannun dama, ala yusra, bisa ga na hagu, shi ma sunna ne. Wa yajibu tahlilu asabi'i yadaini, wajibi ne ka tsatsehe ‘yan yatsotsi na hannuwa, shi ma sunna ne. Wa yustahabbu, an so, fi asabi'i, ga ‘yan yatsotsi, rijlaini, na ƙafafu, su ma ka tsatsehe su. Wajibu, wajibi na, tahlilu lil hiyati hafifatan, wajibi na ka tsatsehe gemanya kawar da adda sauƙin kabri, ka tsatsehe ta. Fil wudu'i, cikin arwalla, duna kasifatan, wadda ba ta da duhu. To waya jibbu tahliluha, wajibi na a tsatsehe su, fi gusuli, a cikin wanki, walau kana kasifatan, koda ta zan mai kabrita, to duka wajibi ne a yi haka nan. To waɗanga duk suna cikin mustahabbi. To kun ji yadda lamarin yake kenan. Mustahabbi ya samu nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10. Mustahabbai kenan. Yana da kyau a ce duk sadda aka tambaye ka suwa, sai ka yi ƙoƙari ka ba suwa gwargwadon wanda ka iya bai. Insha Allahu nan zan tsayawa. Abinda mun ka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, inda mun kai kuskure, Allah ka yahe mana. Yanzu kenan sai mu tashi fasalun nawaƙil hudu'i, abinda zai ɓatawa arwalla shine za mu shirin bayani sati mai zuwa, ya Allah ya gwada mana. Abinda ke ɓata arwalla, yanzu an haɗu wa da arwallar ke tabbata an yi ta, to abinda zai ɓata ta, ta zan ta ɓaci ba ta sallah, shine za a shirin yin bayani sati mai zuwa ga wanda Allah ya gwada ma. Daga na kuma mai dala'ilu Kugubce Buza, daga nan birnin Kugubce nake tura muku wannan tambihi a wannan sahiya ta Juma'a. Assalamu alaikum.